Kai dai kawai ko da yaushe kai babu abin da za ka iya baiwa mutum, sai dai me kai ya baka. Yi magana ga yaron nan da Allah. Sai ya baka. Wannan kuskure ne. Ina fata an fahimta. Kada ka zama ko da yaushe kai sai dai a baka. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sana'a minkum ma'ruf, idan wani ya aikata muku kyakkyawan aiki, in ba ku iya sakan kamai da irin kyakkyawan aiki, ya ce fada ulaf. Ashe kenan ba a yadda haka kawai ba, kai ma akwai abin da za ka yi. To shine na Annabi ya ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah ko ki ji tsoron Allah. Wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka walakantar daga kyakkyawan aiki da wani abu. Walau an tufriga min dalwuka fi ina'il mustaqi, kada ka karkatar da gugarka da ke cike da ruwa wajen zubawa mai jin kishirwa gaba ɗaya. Kenan kana da 1000, so ne ce min taimaka min fi sabilillah, to sai ku raba, ka bashi 500, ka riƙe 500. Kar ka ɗauki 1000 gaba ɗaya ka bashi. Shi nake cewa ɗazu, shi ma akwai inda irin haka na in ba wani mataki ka taka ba cewa akwai wani abu daban, to ba a Annabi sallallahu alaihi wasallam hana kai kyauta ka koma empty, ya hani. Shine na yake cewa wa an tufriga min dalwuka, kada ka karkatar da ruwan gugarka fi ina'il mustaqi, a cikin kwanon mai jin kishirwa, ka zube mai shi gaba ɗai kai ka zauna. In kana 1000, ila ka bashi duka 1000, kana shiga cikin gida sai ce da Allah ya babu gishiri, ana buƙatar gishiri na 200. Sai ce kash, yanzu wallahi ₦1000 garan ni ba wani ita. Ma fa'idatu zalika sadaka? Ba ta da fa'ida, saboda ka yi kyauta kuma ka koma kana ne kana tunani a kanta, kana mai amai abinda in kai kyauta ka ba Allah, ana son ka juya masa ba baka tunaninsa, kuma sakamakon kawai kake jira wajen Allah. Shine na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai haka. Wa an talqa akhaka wajhuka ilaihi munbasitun, ka haɗu da ɗan uwanka kana mai sakin fuska. To kawai ma ina sakan mai fuska rena ni zai. Sakin fuska ba shi ke kawo reni ba. Mutunci kai ne ke kare mutuncinka. Kun gane ku? Ɗaura fuska ba shi ke kawo a ji tsoronka ba. Shi yasa ke ga hatta cikin siffar da aka wa Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, an ce in kana son ka ga ransa ya ɓaci, a taɓa Allah. Kenan yana duk tsananinsa yana sakin fuska. In ka ga ransa ya ɓaci, an taɓa Allah. Kenan a gidanka, a iyalinka, a yaranka, a mu'amalarka da jama'arka da na ƙasa da kai, idan an ga ka ɗaure huska, to an san an taɓa Allah.